Kimiyya da fasaha a musulunci. To jama'a, assalamu alaikum, barkamu da saduwa a wannan shiri. Wannan shiri ne sabo na musamman wanda zai riƙa zuwa a wannan kafa ko kuma ce gidan rediyon tarayya na Kaduna. Sunana Abba Zayan. Wannan shiri, kamar yadda muke ta sanarwa, shine shirin kimiyya da fasaha a musulunci. To alhamdulillahi, makasudin wannan shirin shine domin mu tantance menene ita kanta kimiyya da fasaha, kuma menene alaƙarta a musulunci. Shin musulunci ya tanaji wannan kimiyya da fasaha? In akwai, ta ina da ina ne suka haɗu? Za mu yi ƙoƙarin fitar da abubuwan da suke kila a ɓoye ga mai sauraro, musamman ma idan aka yi la'akari da abubuwan da bature yakan sa a ce kila ko science ne ko kuma makamancin haka. Domin shi wanda zai mana fashin baki akan wannan kimiyya da fasaha yana da ilimi a wannan ɓangare, kuma masani ne a wannan ɓangaren, da shi ne zai warware mana zare da abawa a wannan shiri. Kuma za mu ba da dama ta hanyar inda mai sauraro zai iya turo text da za mu ba da namba daga baya, inda za a riƙa tambayoyi akan abin da kila ya shige mai sauraro. Akwai abubuwa da yawa a duniya yau wanda na tabbatar masu sauraro za su so su san yaya wannan abubuwan suke, kila a cikin Alkur'ani ko kuma a hadisai. Za mu yi ƙoƙari nan gaba akan abubuwa irin su Bermuda Triangle. Za mu yi ƙoƙari a cikin irin abubuwan nan, hatta irin jirgin nan da ya ɓata na Malaysia. Za mu yi ƙoƙari idan tafiya ta tafiya, za mu tambayi shi malamin namu wanda tare da shi yau za mu kasance tare da shi a wannan program ɗin, za mu gabatar da shi. Ko da yake na ta magana akan shirin, ban san mai sauraro ba shin da wane ne za mu kasance a wannan shiri. Muna tare da alkali Dr. Lawal Sule. Wannan alkali ne a jihar Kaduna, na kotun lardi, wato Upper Sharia Court ta jihar Kaduna, wanda kafin ya zo ko kun ce ya kasance a matsayinsa na alkali, ya yi ayyuka daban-daban daban-daban wanda suka shafi shari'a da kuma karatu irin na science da kuma addinin musulunci. To ba tare da wani ɓata lokaci ba, muna yi ma alkali barka da zuwa. Alkali Dr. Sule Lawal Sule, sai ce assalamu alaikum.
To amin wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To kafin mu shiga a kan shirin wannan kimiyya da fasaha, zan so yau mu yi matashiya ko kuma mu ɗora wannan shiri a bisa wannan ɗan ba ta gari, to kuma yadda za mu ƙoƙari mu fahimci shi ne kimiyya da fasaha, kuma yaya fassarar kimiyya har aka samu fassarar kimiyya da fasaha a Hausance. Kuma za mu yi ƙoƙari a cikin wannan shirin mu ga ma'ana da kuma rabe-raben da suke cikin kimiyya, science and technology, bambancin su da kuma irin menene addinin musulunci ya ce, menene kuma karatu na zamani a inda ya kawo. Amma duk kafin mu shiga cikin shirin, mai sauraro zai so kaɗan ya san shin wane ne alkali Lawal Sule.
To, wannan babban magana ce ka jefa min nauyi iri-iri har ma kila in kasa yin magana. Farko dai ni zan yi abin da zan iya ne, abin da Allah ya nufa kuma in gaya ma masu saurare. Sunana Lawal Sule Abdullahi.
Na'am.
An haife ni a Zaria, na fara karatuna a Zaria, na yi karatu wurare daban-daban a jami'o'i daban-daban. Akwai Jami'ar Ahmadu Bello, akwai Jami'ar Bayero, akwai wasu makarantu daban-daban wanda na yi karatun diploma daban-daban. Ina da kala uku, na yi digiri na ɗaya, na yi na biyu, kuma na yi PhD.
Wato digirgir.
To shi haka ake kira da Hausa, digirgir. Ƙwarai kuwa. To Allah ya sa na yi waɗannan. To amma kar mai saurare ya ji duk waɗannan abubuwa. Ilimi na Allah ne, kuma kaɗan Allah ya bamu, dan shi ne ya ce wa ma'utitu minal ilmi illa qalila. Ba a baku wani abu daga ilimi ba sai ƙanƙani. To ni a ƙanƙanin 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 ƙanƙani ne zan bayar, shine iyakan abin da kuma zan iya.
To alhamdulillah. To malam, idan aka ce kimiyya Da fasaha. Shine kila ba ma kila ba, shine science and technology a turance kenan. Menene kimiyya, menene kuma fasaha? Ina son ka ɗauka ɗaya bayan ɗaya kai ma mai sauraro bayani menene kimiyya sannan fasaha.
To, ita kalmar kimiyya kalma ce da ɗaɗɗiya. Kuma wani zai ɗauka suna ne na subject, wato wani darasi da ake koyarwa. Iya, haka ne, amma asalinta sunan mutum ne.
Ita kimiyyan?
Eh, kimiyya sunan mutum ne. Shi mutumin nan sunan shi Kimi. Kimi, in aka duba littafai za a ga an rubuta sunan shi Kimi.
To.
Kimi ɗin nan suna ce mishi, sai suka ɗan juya da turanci kuma su ce mishi Kemi. Wasu kuma su ce mishi alkimi, wasu kuma sai su ce alkemi. Na san da yawa mai jin turanci da mai jin larabci zai ji ana faɗin wannan alkemi.
To shi alkemin nan mutumin ina ne?
Shi alkemi ya rayu a ƙasashen Asiya ne. Ya rayu wajajen ƙarni na 8 na miladiyan Annabi Isa, kamar yadda mafi yawancin littafai suke ba da labarinsa. Shi kuma alkimi ɗin nan, abin da ya sa aka yake da suna kimi, da yake sunan shi ne, har kuma ya zo aka samu kimiyya, aka samu kuma alkemi, shine mutumin da aka fara sanin shi da sarrafa kayayyakin ma'adinai. Zai samu zinare, ya samu azurfa, ya samu tagulla, sai ya zo da su, ya gyara su, ya sarrafa su, ya narka su, ya yi abubuwa masu siffofi iri-iri da shape iri-iri, wanda a wannan zamani sai ya burge kowa.
To wani hanzari ba gudu ba. Shi Bahaushe na ya samu tunda sunan shi Kimi, ya zan ce Bature ne kila za su ce tunda sun san shi za su sa Kimi, Kimi, amma sai suka mai da shi kamar science.
Yawwa, abin da ya sa wannan shine Da aka samu Kimi, ya samu waɗannan kayayyaki da yake yi.
Yawwa.
To sai mutanen zamanin shi da sun ga abin sai su ce wannan sana'an Kimi ne.
To.
Wannan sana'an Kimi ne. To tunda a Gabas ta Tsakiya ya taso, wanda yake mafi yawancin masu magana a wannan lokacin da harshen Larabci ne, sai suna in sun ga kayan sai su ce wannan kimiyun ne, wato wannan kayan kimi ne da ya yi.
Na'am.
Saboda haka da aka ga abubuwa nashi na bunƙasa, sai ga to ai ya kamata mu riƙa tura yaran mu, mu riƙa tura jama'a mu suna koyon irin waɗannan dabara da fasahohi da yake yi na sarrafa abubuwa na ma'adinai yanda ya saba da yanda aka saba a wannan zamanin. Saboda haka sai ya buɗe karatu yana koyar da jama'a. To yana koyar da jama'a, sai kowa sai ya ce to a je makarantar kimi a koyi kimiyya.
To.
Wato a je makarantar kimi a koyi tare-taren da hikiman da kimi ya zo da shi, wanda shine a Larabci suka koma da shi kimiyya. Sai kuma a turanci sai suna ce mishi kemi, sunan shi kenan kemi a turanci haka suke faɗi.
Kemi.
Eh, kemi.
Na'am, to.
Wasu ce mishi alkimi su sa har da alif da lam. A turancin ma sai su sa alkemi kuma. To daga nan sai aka samu wannan. To da ilimi ya faɗaɗa ya faɗaɗa ya samu, sai ana cewa to tun da haka nan ne wannan ilimin kemi to ya zama chemistry.
Up.
Eh, wato fasahohi da hikimomi da kemi ya gano, to ilimin chemistry.
To. To.
Kaji yadda ya samu.
Na'am.
To dama shi wannan ilimi na chemistry shi ne ya samo a kuma ciki ake ɗibo chemist.
Na'am.
Chemist. To a farko chemistry shine ya ƙunshi kimiyyan, ya ɗauki kuma chemistry kan shi. Domin daga baya za mu zo mu ga ina kuma aka koma har science.
Na'am.
Tunda akwai science kuma.
Na'am.
To wannan shine. To a dama kemi ko chemistry, su masu ilimi na turanci da na larabci sun fassara me ake nufi da chemistry. Shine aka shiga wani ɓangare da ake ce mishi etymology. Etymology wato ilimin sanin tsago ma'anonin abubuwa.
Na'am.
Shine suke cewa shi chemistry science ne and historical origin of what, shi etymology.
Na'am.
Science and the historical origin of what.
Na'am.
Wato shine ilmul ishtiqaq, ana ce mishi tarihu wa ilmu ishtiqaq kalima.
Wato tarihi ne.
To a nan ne daga chemist
A'a, ina ganin ai tunda muna da ba a Hausa ne, ya kamata ka fassara duk abin da ka ce da turanci ko da larabci da mai sauraro ya fahimci. Wato shi wannan tarihi ne na asalin kalmomi kenan.
Kamar yadda kake bayani.
Shine tarihi na asalin kalmomi, wato da aka samu chemi, aka samu chemist, aka samu chemistry. To wannan chemistry shine ilimin wannan fasaha da hikima da kemi yake da shi, wanda ya kago aka mai da shi kuma wani darasi ne da ake koya ma jama'a na wannan lokaci, al'umma ta wannan lokaci.
To ban sani ba ko Allah shiga ta malam, ka ci ya wannan shi kemi ya rayu wajen karni na 8 kenan bayan Annabi Isa kenan koko?
Eh, ƙwarai kuwa.
Lokacin bayan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kenan.
Eh, bayan Annabi Isa, bayan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wato yanzu wajen shekara 1200 kenan. Da rayuwarsa.
Na'am. To
bayan wannan da aka samu chemist. Chemist shine suke ce mishi shi an expert ne in chemistry. In aka ce chemist, wato wani wanda ya kware ne a fannin chemistry.
Na'am.
Sannan kuma sai daga baya, wannan a British use kenan.
Na'am.
Amma a American use ba su ma suka cewa chemist ba, sai dai su ce druggist.
To fa.
Druggist.
To fa.
Hububi, wato wanda yake da ilimin sarrafa ƙwayoyi na magani.
To alhamdulillah, ina ganin wannan ka fara bayar da, ina son mu ɗauki mai sauraro a hankali a hankali. Ka san ana harka da irin kusai a hankali domin mutane na ƙasa su fahimci me ake yi. Ka yi bayani akan kimiyya, sunan mutum ne. Abinda na so yadda Bahaushe baka ɗan yi bayani akan, tunda Larabci ne koko Bahaushe kenan ya aro kalmar ne ya maida ta kimiyya yadda Larabawa suke faɗi, koko ya aka samu shi kanshi sunan kimiyya?
Yawwa, ai ba ma Bahaushe ba, Bature ma aro waye daga can.
To fa.
Domin daga sunan nashi ne aka samu kimi, chemist, Chemistry.
chemistry. Na'am.
Alchemy, chemi. Da Turanci haka yake. To mu da Hausa sai aka zo da shi ana cewa kimiyya, wanda za mu zo bayanin wannan. Kafin mu zo ga nan tukun, menene chemistry din? Ai shi ma chemistry an yi ba'anan shi.
To ina ganin Allah shiga wata malam, dole nan za mu dasa aya, sai kuma wani shiri in Allah ya kai mu na gaba, a inda malam zai tattauna a kan shi shin chemistry ɗin nan da ake ta magana, wannan ilimi shin menene ma chemistry ɗin? Kuma kamar yadda mai sauraro ke ji, alkali yana ta ƙoƙari, malam yana ta ƙoƙari ya mana bayani asalin kimiyya ne a musulunci da ma duniya baki ɗaya. Kuma in aka biyo mu sati na gaba ko kuma ce shiri na gaba, za mu yi ƙoƙari insha Allah malam zai mana bayani akan chemistry ɗin, akan kuma fasaha, akan yadda suka haɗu da kuma wasu abubuwa wanda ya kamata mutane su sani kafin ma mu shiga gadan-gadan na cikin menene ma ayyukansu da kuma rabe-raben musamman darussa da ake da su. Domin a sciences za ga akwai physics, akwai chemistry, akwai biology da sauransu. To dukkan wannan tsarin wannan shirin za mu danganta shi, shin menene yake a cikin addinin musulunci, yaya ko musulunci ya bayar da wannan, tunda kamar yadda tarihi ya kawo wanda suka yi lissafe-lissafe, akwai su Abu Sinai wanda dukkansu sun taso daga Masar da wasu daga cikin ƙasashen Larabawa, da har da yadda aka yi aka samu yadda ake aje gawa lokacin Fir'auna da sauransu. To idan ana tare da mu, alkali Dr. Lawal Sule, malamin mu na wannan shiri kimiyya da fasaha, zai mana bayani. A wannan lokaci ne za mu ce to Allah shiga malam, muna godiya kuma sai shiri na gaba.
To Allah shi kai.
To mai sauraro, sai a tara na gaba. A madadin wanda suka kwanci wanda ya ɗauki wannan shiri, Hamza Abubakar Malumfashi, ni ne naku Abba Zayan nake cewa Allah shi ba mu alheri. Amin.